Da ki gani dai.
Abba, nan gidan su waye ne kan ni?
Shi ne ai na gani, to ya ɗebo mu ya
Nan gidanku ne.
Eh?
Daddy, gidanmu?
Gidanmu ba ka ce ba.
Haba mai gida.
Allah kuwa.
Gida ka saya mai gida, ba mu da labari.
Ke ma na sayi wannan gida, shine sabon gidan da na saya miki.
Allah Abba, yanzu dama kana da wannan kuɗin.
Allah na
Bar mu muke ta fama shekara nawa muna zaune ba wani abin da muke yi.
Ina ta ƙoƙarin a canja mun waya ma ni har yanzu.
Kai mai gida, Allah ya ƙara buɗe.
Amin.
Allah ya ƙara arziki.
Amin ya Allah.
Ubangiji ya sa rai ya kashe.
Amin ya Allah.
Allah ya ja mana kwana.
Amin ya Allah.
Kai, alhamdulillah.
Amin ya Allah.
Yanzu dan Allah
Salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Mun gode wa Allah.
Kwantar da hankalinka.
Amma Abba, na ga har da wasu tukwane da wani kaya kuma ka ce gidan.
Ga wasu tukwane kuma mai gida Na su wane ne?
Waɗannan na masu gidan ne da na saya.
Okay, eh.
Sun yi tashin gaggawa ne haka. Saboda su ma suna so.
To kuma wancan abun injin wutan fa, mai gida?
Za mu zo tattara wannan insha Allah. Wannan dama muna magana ne da yake na saya gidan, kuma akwai wasu abubuwa kamar irin sutura ina na ce to kar a cire. Saboda kai zama na cewa kuma in na zo saka wani kuma sai na yi wani aiki.
Na ga hadda tankin ruwa.
Yau duka muna magana ne. Gidan da kayan da suke ciki ma.
Eh?
Insha Allah nake so in kammala Yawwa.
Kai, Allah mun gode.
Ya yi kyau, Daddy.
Alhamdulillah.
Yanzu ku zo in nuna muku ciki.
To.
Yawwa, saboda ku ga yadda wajen yake.
Gaskiya Daddy, alhamdulillah.
Kun ga nan dan wajen hutawa.
Ah, gaskiya.
Za a zo a ɗan gyaggyara shi.
Eh, ƙwarai kuwa.
Daddy, da sai a ɗan samu ko kujeru haka nan sai mu
A'a, haba ke kuma ana magana guri tunda aka samu wannan ko ɗan kafin aka shimfiɗa ne ai alhamdulillah.
Ba wannan ai ko aka ma za su zauna.
Zai yi abun nan.
Ai alhamdulillah, ai gida alhamdulillah.
Masha Allah, kai.
Gaskiya wannan ai ya ninninka wancan da muke ciki ai.
A'a, ina da kai
Kai, wancan duk gaba ɗaya muna takure gaba ɗaya gida.
Eh, duk kayan aikin ne za su zo.
To ni Abba ina ne ba nuna mun.
Yawwa, ku shigo.
Kai, waje ya yi fa.
Ashe bismillah.
Kun gani ko?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alhamdulillah.
Allah mun gode.
Shigo da kafar dama.
A malam, can gaba ɗaya duk muna takure guri Gaba ɗaya duk sai an malam.
Wannan ya yi kyau.
Nan store kenan ko kitchen ne?
Eh, nan sito ne.
Alhamdulillah.
Inda zan ka tara kayan abinci da na amfanin gona.
Har da ƴan kantocin
Dan kin san bana ina son yi noma.
Gaskiya ai.
A lalle.
Ai wannan kayan ne ajiye inda za a ci.
Ai ga waje sai haka.
Duk wanda ya tara ku ai dole sai da noma ai.
Daddy, iya kuka dai.
Ba ina ci din.
Yawwa.
Ba wani.
Yawwa, to kaga Wannan ɗakin ki ne.
Nan. To, alhamdulillah.
Yau.
Kai, masha Allah.
Shi na tara da miki. Yau, a kar ki buɗe, mu je mu za ki ga sauran kuma kar mu ɓata lokaci.
Ai, mai A sosai ma.
Inda za ki zo ki zauna. Yau.
Wani fa yankin.
Haba masha Allah.
Wallahi.
Dai ɗaki na kenan.
Eh, wow, yau wannan shine ɗakin ki.
Insha Allah.
Ko kuma yara mata. Musamman ke, ga ɗakin ki nan.
Wow, Daddy, wannan ɗaki na.
Kwarai kuwa za a sa Eh, ƙwarai kuwa.
Kuma nan ne ɗakin ta. Kai, mai gida, alhamdulillah.
Wallahi. To ku zo mana. A'a, ku kuma.
Haba, haba mai gida.
Daddy, samu irin wannan ɗaki, ai gara in gani tun kafin in zo in fara.
To ni Abba ina ne ba nuna mun ɗakin.
Daddy, alhamdulillah.
Kuma. To kai da kake namiji kan zan duba ciki wajen
Ka za ku fa.
A'a, haba, a'a, a'a, mai gida, ba haka.
A samu dan wani waje a yi maka.
Daddy, haka ya kamata dama a ce.
Kuma
Zan haɗa yara.
Ah, masha Allah.
Wallahi.
Ah, Daddy, gida ya yi kyau. Ah, masha Allah. Kai, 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 Daddy, irin wannan ɗaki haka gida kai, masha
Wallahi.
Ga wani labulen zamani.
Allah. Kai,
Ina ma son a caccanja fentin wajen ba.
Eh?
A haka kuma Daddy? Ah.
Ke kuma da Allah me yake ki shigo mana kuma kin je kin ja kin wani
Gida, ai wani abu ne ya dame ni a nan. Ina kallon ka daga waje kuma ina kallon ka daga ciki.
To.
Kun ji mama ta kuwa.
Mummy ya zo da labule, ai sai da wanda ake.
Mai gida, wannan
Gida kawai ya zo.
Wannan labule ne.
Umma ne gaba ɗaya.
Na zamani kuwa shi ake yi.
Gaskiya kan.
Eh, ƙwarai kuwa.
Umma, ai labule ne.
Yau an ci gaba, an ji ba an ci gaba.
Abun biyo ni fa yankin.
Haba, mummy, ki sa wa Daddy ya ci gaba da gida.
Alhamdulillah, Allah na gode maka.
Wallahi, wallahi, kun gani.
To, wayannan
Gaskiya alhamdulillah. Amma Abba ya
Wannan dama akwai yaran su biyu da suke kwana a nan gidan. Kun san ba a barin gida ba kowa ba. Akwai matsala. To shine muka ce su dan zauna su dan jira mu kafin mu zo.
Na'am.
Sai su tattara.
Har da labulen su ne duk ba su kwashe ba.
Eh, wannan labulen dama na gidan ne. Amma na saya gaba ɗaya na
Kai, alhamdulillah. Allah na gode maka. Allah ya ƙara buɗe, Allah ya ƙara arziki.
Amin ya Allah.
Lafiya ya kashe mai gida.
Amin ya Allah.
Kai, mun gode. Alhamdulillah.
A gane, to amma insha Allah dai za dai a
Subhanallah. Kai ana magana A yi na sunna, a yi na Allah, ka ji kana wannan soyayya kenan kake yi.
Taɓa canza abu tun kana yaro kai a haka ke a gida mun ka. Cazba kana riƙe cazba ba a kafi mu ba ne.
Malam Awal.
Wani malam kuma Awal? Ana maganan ciska gaye. Kullum ka zo kana maida ni baya, kana rage mun babu yana ba da Allah. So gari mara Allah.
Ha ba kai kuwa, ga sunanka na sunna.
Shi wancan Shi na haram ne cakis din.
ne cakis kuma.
Ana batun zamani gayu da Allah kana mai da Allah malam.
zamanin jahiliya ne.
A kallon babe kana damu da wani malam malam.
Ba wannan ba, ba wannan ba. Kana ji ko? Na haɗu da wata yarinya kyakkyawa.
Wai kai din?
Ainihin wato sunanta Mudawwana.
To.
Wannan kanwar abokinmu Hafiz.
Wai Hafiz?
Eh.
Babban magana.
Masha Allah. Barakallah, masha
Gaskiya ne wannan. To ba nan ba. Wato na gamu da wata yarinya, ina gama doguwa fara malam zillazi alaji, amma sai dai matsalar gida kuma ce. Ina so in daura ta hanya gani, amma ina zan je in ɗauke ta mu tafi ɗan outing mu je mu, amma ina yarinyar nan in gama koro bayani sai dai rawa nan ke gida. Abin ya dame ni a gane. To amma insha Allah dai za dai a
Subhanallah. Kai ana magana a yi na sunna, a yi na Allah, ka ji kana wannan soyayya kenan kake yi.
Taɓa canza abu tun kana yaro kai a haka ke a gida mun ka. Cazba kana riƙe cazba ba a kafi mu ba ne. In mun je soyayya mun da dai muna sallah gane mu ga Allah.
Ka san matsalan da nake samu ni kuma, ina mata bayanin Allah da addini tana share ni, ba ta kula ni.
Dai haka ne kai da kawo har abada. In dai za ka je yarinya da casbaha kana Allah ya ce.
Assalamu alaikum.
Allah ya ce kai da aure haka aboki na kai da bari ne.
Ya mala.
Nan da balo.
Ustaz. Ya kake zagawa aboki? Me
Baloho ne wai yana gaya mun soyayya kaza kaza da casbaha kullum da haba da Allah.
A ban gane ba. To shi ustaz din.
Wato Malam Hafiz, kana ji ba?
Me ke faruwa?
Na samu wata kyakkyawar yarinya.
Haba da Allah. Sai dan Allah ka tufa.
Sunanta Mudawwana.
Mudawwana kuma?
Tana bani matsala da yawa.
Mudawwana, wace mudawwana ɗin?
Wai kan wanka.
A haba da
Ka ji kana ba wai kan wanka yaje yake so. Kuma ya je mace casba a kan larinya a jami'a tana ba haba da Allah, wannan ba kalan ka ba ne.
Ustaz, kai ma ka san cewa yarinya.
Ba kalan ka ba ne.
Zamanin jahiliya.
Ka gane?
Zauna zamanin jahiliya.
Abokin a dan sauka, calm down. Ka gane?
Matsalan da nake samu da ita.
Eh, me ke faruwa?
Ina gwada mata sunna da addini tana kawo min cikas, ba ta fahimta.
To ka gane ustaz, yanzu zamani ya canza. Dole su yaran yanzu da suke tasowa, ka gane, ba kamar irin na da ba ne ba gaskiya. Su yanzu sun fi so ka je musu da dan wani ƙarya, wani waye dai.
Ai subhanallah.
Ka gane? A dai ka gane, in fact dai ka dan nuna musu eh soyayyan bil haƙi. Ba wai ka je ka kana dan jan tarbi kana wani aswaki.
Wannan ai zamanin jahiliya kenan dan uwa.
Iya da goma Kai da aure har abada.
haka. Ai yanzu lokaci A lokacin jahiliyan ne ake wannan abubuwan, ina gaya ma. Yanzu lokaci
Allah wallahi kai da aure har abada ba ka ji.
Kai dai ustaz,
Casba'an nan ka ajiye ka zanzare ka zo in baka kaya.
Ka gane Ba duk ba wannan ba mutumi na. Ustaz, ka dai dan canza yanzu, dan zuwa da carbin nan ka ajiye a gefe, ka dan yi wankan ka ko da jamfan ne. Eh, wannan asuwakin ma ka ajiye shi a gefe, ba hadisi da ruwa ake yi, soyayya ake yi kuma a gwada mutum. Ha, wai ustaz, ina gaya ma gaskiya kana tsara abin nan. Serious ina gaya ma.
Assalamu alaikum.
To insha Allah.
Shi da Allah ya ji.
Shi ustaz.
Malama Aliya, ni fa magana ne na gaskiya na zo da shi, ba ai na zo ne in bata ma kaina lokaci ko in bata miki lokaci ba, magana ne na dalla dalla ya ake ciki. Allah ya sa dai babu kowa a wajen, ban zo na samu kowa ba, muhalli na ne. Ba ki ce komai ba, ba an sa ba ne ba.
To me dan ce?
To sai ki ce ni kaɗai ne ko kuma ina da wani yana a cikin lamarin. Kin san gaskiya tsakani da Allah ba wasa na zo yi ba. Magana ne na aure, kuma tsakani da Allah babu maganan wani ɓoye-ɓoye, tunda kin san maganan aure ko an rufe sai ya buɗe. Ina da mata da yara guda biyu. To yanzu bukatan ƙari ne ya tashi. Insha Allah in kin bani dama, ba wani dogon lokaci nake so ba, sai in je in turo magabata na. A zo a yi a gama, din ba so nake in ja wani dogon lokaci. Kin yi shiru kin su da kai.
Ba komai fa.
Malama, kin san na baro yara a shago, kuma kin san sha'anin yara. Yanzu ko nan ban wayanki ma ba zan karɓa ba, sai na dawo in ji me kika yanke.
Ni wannan insha Allah ba wani dogon matsala ba ne, Malama Aliya. Sai wani lokaci kenan insha Allah. Allah ya tashe ku.
Na gode.
Dan kukkula mun da kanki da saboda tsaro.
Ƙawata, batun makarantar nan fa, ko na ga yadda kika yi fresh haka nan kawai an huta a gida.
Ai yanzu kan wa ana.
Wai me sirrin ne kawai dai a cikin hutun ne?
Wallahi hutu ne kuma da ɗan canjin. Kin gane ai yawar. Kin gani wallahi.
Ehe.
Na yi wani farkicin gani.
Haba, a ina yake? Ba ni.
Yaushe nan tsaya wasa? Ni ban ga wannan ba, wannan bata ganni ba.
A gaskiya na ki samu.
Assalamu alaikum.
Ah, sannu da zuwa Abba. Ina wuni?
Lafiya.
Ya gida? Ya rana?
Mun gode Allah.
To sannu. Na Daddy, an sha rana.
Ai dole in sha rana. Zama ai bai same ni ba.
Wallahi ka.
Wallahi. Ke kuma ɗan sabon gidan da na yi kuma ƴar fulawa da na saka kuma shine za ku zo kuna tattaka min.
So Daddy, dan Allah, dan kayi sabon gida ne har da fulawa shine Daddy kake ce in ke taka maka.
To.
Daddy, wa'annan fulawai da wa'annan fa duk ba wasu ganyen menene Daddy fa ba na zamani fa ka sa. Yau wannan A'a Daddy, ka san menene Daddy, wa'annan duk na 'yan da ne ka je ka ɗauko.
A'a, ki ce muruci ne.
Daddy, kai da ka sa mana na 'yan zamani Daddy, wanda da mu zo muna hotuna background mai kyau in ƙawayen mu su zo. Kaga mun samu A to Daddy, a ba mu to a 'yan zamani.
To ni ɗan zamani ne? Ka kirkiro ta magana wa 'yan Zamani.
A to ai mu 'yan zamani.
Daddy fa sai da na gaya musu kai ɗin ɗan gargajiya ne amma sun ƙi yadda.
Asalin ɗan gargajiya ko ta bakin bature ce typical ɗan gargajiya. Kar a mayar min bayan ɗaki na wajen ɗaukar hoto. Duk abin da ake gaya muku ba ku ganewa ai.
To Daddy, amma dai Daddy a dai.
A kai Allah ku saurara, Allah ku min shiru. Yan zamani ana magana kuna wani ya ba ku gane komai ba. Yanzu ku saurara. Dama masha Allah na ji daɗin da na gan ku haka. Kina wani level ne?
A ni ina level 2 ne, su ne da suke ajin ƙarshe.
Ni da Mudawwana ne dai muke ajin ƙarshe.
Yawa, ku ne masu ƙarewa ko ita tana level 2 ko?
Eh.
To masha Allah, abu yayi kyau. To masha Allah. Gaskiya na yi murna. Abu yayi kyau sosai. Allah ya muku albarka. Allah ya sanya alkhairi. Ku dage, ku tsayi, ku yi karatun nan. Saboda mu fa abin da za mu yi ƙoƙari mu yi muku kenan fa. Saboda mu kun ga fa tafiya ta tafi. Ku ne masu tasowa. Yawwa, to gwanda ku tsaya ku yi karatu. Kun ga yadda nake fama da mamanki ke ma. Yawwa. Na ce mata ta
Da ka kai ta wai a sa ta a menene yaƙi da
In ma ita ma tana karanta tana rubutawa ba. To shikenan. To yanzu banda wannan kuma, bayan ƙare karatu me gaba? Ai sai magana aure ko? Yawwa, to abin da nake so in gaya muku, ita hidimar rayuwa komai ɗan lissafi. Auren nan fa dole abokin zama ne na yau da kullum da har abada. Ba irin aboki ne na makaranta ba, in an rabu an rabu. Ina fata kun fahimce ni ko?
Mun fahimta.
To ku tsaya, ku ajiye hankalinku, ku duba nagari, mutumin kirki wanda zai riƙe muku amana ku yi rayuwar aure tare. Yawwa, in an samu ko ɗan dattijo haka ya zo irin ko 'yan ustazan nan wanda suka yi karatu suka san haƙƙin aure, yawa ko auri mutumin da bai san komai ba sai yes or no. Allah ya muku albarka.
To, amin Daddy.
Allah ya muku albarka. Yawwa. Ni yanzu ne bari in shiga daga ciki. Na dawo na gaji. Yawwa.
To Daddy, a huta gajiya.
Wato ke kawai haka za ki kama ki ce tsokana shine da wannan zaƙewa haka. Ta ya za kina jin har Daddy yana maganan wai yanzu? Amma ai ni ban na ga Daddy ya ɗauka da serious ba.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, wasa ne.
Gaskiya kin ɓata.
Ki ɗan yi dariya mana, yi haƙuri dan Allah, ki ɗan yi dariya mana.
Ni kin ga mata.
Aha, ba ki dawo. Ƙyale ta, da mu zo mu lallaɓe ta.
Mutanen da suke zuwa wajenkin da yawa ne haka ne?